ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، yau cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya nuna mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci na hukuman gyara tarbiyyar mutane a ƙasa, kuma a cikin garin Kaduna a unguwan Marafa. Abinda za mu yi magana, za mu tunatar da junanmu domin tunatarwa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce ita ne take amfanin mumini. Fadhakkir, kama qala Allah ta'ala, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku tunatar, aiki wa'azi, ku fadakar, fadakarwa tana amfana mumini. To, bisa ga yanayi da muke ciki da halaye da yiwuwa muna da buƙata mu san waɗansu abubuwa na alamomin wannan rayuwa, musamman a wannan lokaci. Daga cikin alamomi na kiyama, ƙaraman kiyama, min alamatul qiyamati sughra, shine daga cikin alamomin ƙananan tashin kiyama. Alama ta farko shine lokacin da za a samu mata sun fi maza yawa, shine yawan mata a cikin al'umma. A wannan ƙarni da muke ciki da wannan lokaci da muke ciki, idan muka duba za mu ga lalle a cikin alaman kiyaman ya bayyana a wajenmu mata sun fi maza yawa. Kusan a yanzu kowanne namiji ɗaya za a iya haɗu da shi sikeli a kan mata 10. Kowanne namiji ɗaya yana da mace 10 misali, to sai mazan sun ƙare da sauran mata, wayansu ma ba su samu wani namijin ba. Ballantana shari'a ta Hanafiyatu Samha, ita kuma ta zo da kowanne namiji ɗaya akan mata huɗu ne. Fankihu ma qaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Ku auri abin da kuke da ragaba, ya zama kuke da so a zuciyanku, kuke da niyya, kuke da jin daɗi, kuke da sha'awa, amma in kuna da iko guda biyu ko uku ko huɗu. Allah ya ba mu dacewa. Daga cikin alama na biyu shine kasiyatul ariyat. Mata suna da tufafi a jikinsu, amma kuma suna fita tsirara, tufafinsu bai iya ɓoye musu al'auran jikinsu ba. Mace za ta iya sa yalwataccen kaya, amma ba shi da kauri, duk abin da ake cikin jikinta za a iya gani. Mace za ta iya sa kaya mai kauri, amma za ta sa gown, za ta sa ɗamamme wanda dukkan abin da yake cikin jikinta za a ga structure shi, za a ga al'auranta, dukkan nau'in al'aura za a iya gani. Wannan kayan yanzu shi ne abin da yake burge mata, ba bambancin musulmansu da wanda ba musulmai ba, kowanne yana sawa. Wannan yana ɗaya daga cikin alaman ƙaraman kiyama, min alamati kiyamatu sugura, yana ɗaya daga cikin alaman kiyama ƙarama. Wayannan nisa'ul kasiyatul ariyat mumilat, manzon Allah alaihi salatu wasallam yayi magana a kansu, ya ce yan wuta guda biyu bai ga kaman su ba. Daga cikin biyun nan, wanda zai ɗauki bulala ko sanda ko wani abu ya samu mutane ya ta'azabtar da su, ya ta dukansu, ya ta cin mutuncinsu, mai yiwa don wani hali da yake da shi na ƙarfi a hukumance. A'a, Na ƙarfin ta'addanci, shi ba hukuma ba ne, amma yana da ƙarfi, yana da makami, zai iya tare hanyar mutane, zai iya tare garin mutane, zai doki mutane, zai azabtar da su, zai iya kashe su. Manzon Allah ne sosai yake cewa ɗan wuta guda biyu wanda ake azabtar da su ranar tashin kiyama bayan an gama hisabi, babu kamar wayannan mutane biyu ne. Na biyu daga cikinsu shine mace kasiyatul ariya, ta sa kaya amma duk da kayan ta tsirara take tafiya. To kun ga kenan wannan min alamatin qiyamati sughra. Sai mu yi me? Sai mu tunatar da iyalanmu faɗin Allah da yake cewa ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah fima amara lahum. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mu'mine, ku yi wa kanku rigakafi, ku yi wa iyalanku rigakafi game da shiga wuta, wutan nan da ake hura ta da duwatsu da mutane, masu gadin wutan mala'iku ne da ba sa saba wa Allah abin da Allah ya ce su yi, suna aikata abin da aka ce su aikata. Don haka in ka bar yarka ko ka bar matarka ta je ta sa kayan da ta ga dama, ka ce zamani ne, kuma sai kai wa Allah ƙarya, sai ka ce Allah shi ne zamani. A'a, Allah ba shi ne zamani ba. Zamani bai kai Allah ba, shi Allah ne yi zamani. Shi Allah ba shi da wani lokaci da ake ce masa zamani. Shi Allah yana nan gabanin zamani, don haka ba a siffanta Allah da wani. Shi zamani baya canza ɗabi'a da al'adun mutane, sai dai in mutanen ne suka canza ɗabi'unsu da al'adunsu. Hukuncin da yake gabanin lokacin ƙarni na farko na musulunci, irin wannan hukuncin yake nan a yanzu, baya canza haram, ba zai kuma canza halal ba. Halal na da ita ce halal na yanzu, haram na da shine haram na yanzu. Sai mu iya sani hukuncin da za a yi wa yancan irin hukuncin da za a mana yanzu kenan. Sai abu na uku, kasratul kam wa zina fi biladil Islam, yawan kayan maye, giya da kuma sauran kayan maye. Duk abin da zai sa abu giya ne, ƙwaya ne, wani abu ne, a'a ƙasa ne, a'a wata ciyawa ce, a'a ruwa ne za ka sha fiye da ƙima ka sa ta hancinka ta yadda zai taɓa nerves ɗinka ka samu psychological disorder. To duk abin da kai in dai zai taɓa maka hankali giya ne, kuma dukkan giya haram ne, kuma dukkan haram in ba a tuba ba wuta za ta kai ɗan adam. To lokacin da giya zai yawa za a ambace ta ba da sunanta ba. Lokacin da zina zai yawa, zinan za a ambace ta ba da sunanta ba. Lokacin da riba zai yawa, za a ambaci riban ba da sunan shi ba, amma kuma baya canza masa aiki. To a wannan lokacin kuma a ƙasashen musulmai, ba bambancin ƙasar musulmai da wanda ba na musulmai ba a wannan aiki. Sai abu na huɗu, mautu faja'a, wato mutuwa ta zo wa ɗan adam ba gaira ba dalili. Yanzu za mu yi sallar juma'a da mutum a nan, in an jima sai a ce ai ya tafi lafiya. A baya babu ciwon zuciya, babu ciwon shuga, amma a yanzu akwai ciwon zuciya, akwai shuga, akwai hanta, akwai kansa. Da can babu, saboda ba a samu gurɓacewar muhalli ba, ba a samu gurɓacewa na technology na wayansu weapons da suke yawo suke destroying ɗin jikin ɗan adam ba. To wayannan gurɓacewan yanayi yana iya kawo mutuwa faja'a. Da duk garin Kaduna bai wa gidan da suke da TV bai kai gida biyar ba. Sai gidajen ministocin Sardauna, Allah ya ji kanshi, su ma ba kowa ba.
Amma yanzu kowanne ɗan adam yana tafiya da TV, yana da tafiya da babban waya. Babban wayan nan takan nuna masa abin da yake son ya gani a babban TV, kuma tana yi wa idonsu illa. To irin wayannan abubuwa yakan kawo mutuwa faji'a. Yanzu a wayanka sai ka ga kaza ya faru, sai ka kasa haƙuri, sai bugun zuciya ya same ka, sai a samu heart failure. To kaga wannan duka alama ne na kiyamatu sugura. Sai abu na biyar shine tsawular duniya, tsawaita gini, gini ya zama mai tsayi. Kun san akwai gini hawa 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 100. Mu ma a nan ƙasar namu akwai gini mai hawa 35, ba a ma gama shi ba, mai yiwa zai kai 50. Gini ɗan ɗaya mai hawa 50, yanzu dai an yi 35, amma mai yiwa nan da shekara 2 ya kai 50. To wannan duka yana ɗaya daga cikin alamar kiyamatu sugura. Sai muka zo wani lokaci sai mai dogon kwano da me da aluminium zinc, sai mu yi shi dogo wanda za mu kare iska na shiga gidan maƙwabtanmu. Shari'a kuma ba ta buƙatar wannan. Idan anguwan da kake ba irin wannan ba ne, shari'a ba ta baka dama a addinance ka je ka musu wannan dogayen ginin ba. Ka yi gidan sama dogo, kana kallon iyalansu, shari'a ba ta baka wannan daman ba. Amma yin dogayen gine-gine ɗin alama ne na kiyama za ta tashi. Allah ya kare. Sai abu na shida shine intisharul ma'azif wal agani bi shaklin kabir, wato yawaitar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Yanzu kuma ko mota ka hau ta haya, ko napep ka hau ta haya, ko ba ka so, wallahi sai an sa maka. Kuma ba mu da wayewa da za mu iya cewa mai napep ɗin ba ma da buƙata, zai ma iya zagin ka. Sai abu na bakwai, fitina, sannan fitina, sannan fitina. Yanzu muna lokacin fitina, wani zai ɗauki wuƙa ko bindiga ya kashe mutum ba dalilin da isa ya kashe shi. Haka kawai wuta za ta kama a waje ko anguwa ko kasuwa, ba wanda ya kunna ta, ba wanda ya san wanda ya kunna ta, fitina. Haka kawai za a ba da labari wane ya zagi wane, sai a je anguwa a ta faɗa. Ga misalin fitina na yaƙin Russia da Ukraine da ƙasashen Turawa. Ya taɓa lafiyar duniya, ya taɓa economy na duniya, ya taɓa abincin duniya. Abinci ya yi kaɗan a duniya kuma ya yi tsada, ba fitina ba ne? Menene dalilin da isa Russia take yakan Ukraine babu? Menene dalilin da isa Ukraine take yakan Russia da sauran ƙasashen Turawa babu? Kowa fitina, kowa yana yi wa ɗan uwansa zaton sharri. Sai abu na takwas, mata su yi kamanni da maza. Mata za su sa kayan maza, maza za su sa kayan mata. A fitinan da aka kawo mana shi ne fitinan mawaƙa da ‘yan ƙwallo. Za mu ga ɗan ƙwallo namiji ne ya sa ɗan kunne. Yaranmu samari, za ku ga irin wa'annan abun da wannan ‘yan ƙwallon da ba su addinantuwa da addininsu suke yi, wallahi su ma irinsa suke kwaikwaya. Babansa ba zai iya hana shi ba, kuma fitina ne. Kuma zai iya zuwa ya kunna masa hoton wannan ‘yan ƙwallon da mawaƙa a gidansa. Mai yiwa har da lalata ake yi, uwa tana gani, ya tana gani, jika tana gani, ƙani yana gani. Me ake koya masa? Ana koya masa fitina, kuma duk abin da ya gani zai mai zai gwada. Allah ya kare mu. Sannan wayannan nau'i na alamomi duka ya bayyana a yanzu. Alama na Ihu da kuka ba gaira ba dalili, sai ga wani ya kama ihu ba abin da aka masa. Kururuwa, wannan alama ne na kiyamatu sugura. Mutane ba sa cikin hayyacinsu, ba sa iya ambaton Allah, ba sa iya sallama al'amarinsu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ƙofa na tuba har yanzu a buɗe take daga wannan ƙananonin kiyama, amma muna sakewa idan babban ta zo, ƙofar tuba zai iya rufuwa. Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce ranar tashin kiyama idan aka tattara bayi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bayyana wa bayi ladan ambaton Allah, ladan zikir, ladan cewa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, astaghfirullah wa atubu ilayh. Sai a ga duk aikin da ɗan adam zai yi, babu aikin da ya kai ladan zikiri. Wayansu daga cikin fi'a na mutane za su yi kuka su ce kaitonsu, ambaton Allah baya buƙatan yin alwala, baya buƙatan yin tsarki, baya buƙatan lokaci, baya buƙatan kallon alƙibla, baya buƙatan sai ka yi ruku'u ko sujjada. Duk inda kake, duk abin da kake yi, ko a banɗaki kake za ka iya yi, amma kuma babu ladan da ya kai na ambaton Allah. Yanzu sai muka zo wani lokaci, duk da girman ladan ambaton Allah, sai mun yi magana marar amfani sau 1000, ba mu ambaci Allah sau 10 ba. An fahimci wannan abin da kyau? To mu yi da gaske, kuma kada mu yi wasa da abin da ya shafi ambaton Allah. Wannan alamomi na ƙaraman kiyama, sai alamomi na manyan kiyama. Alama na kiyamatul kubra shine faduwan sarakunan Larabawa guda bakwai. Alama na farko kenan. Alama na biyu, bayyanan Imamu Mahadi. Sai alama na uku, bayyanan Masihu Dajjal. Sai alama na huɗu, saukan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Sai alama na biyar, shuruqul shams min al-maghrib, rana za ta fito daga yamma, ba daga ba take fitowa ba, to daga yamma za ta zo ta fito. Sai alama na shida, rufe ƙofar tuba, ko ka tuba, ka tuba a banza, ba za a karɓa ba. Sai alama na bakwai, fitan dabba ta ƙasa. Wata dabba za ta fito a cikin ƙasa wanda kowa zai ga wannan dabba, shi ma yana cikin alama na bakwai. Abu na takwas, fitan Yajuju wa Majuju, su kuma da masu fasadi a cikin ƙasa ne, duk abin da suka samu wallahi ba sa bari, da dutse da ƙarfe duka su ci suke yi. Sai alama na tara, bayyanan wuta. Sai alama na 10, rusa Kaba. Kaban nan da kuke gani, duk lokacin da kuka ga an rusa shi, wata ƙasa da ba musulmai ba ta zo ta destroying ɗin Kaba, to wannan alaman kiyama babba ya zo. Muminai sun kare a bayan ƙasa. Wanda yake lokacin Ya ga wannan zai ce gare ya mutu da yi mai da irayu, don zai ga zahiri rayuwar duniya ba ta da albarka. To don haka, bayan Allah, mutanen kirki, mu yi iya ƙoƙari mu gyara ayyukanmu, mu gyara tsakaninmu da Allah Tabaraka wa ta'ala, mu kyautata wa Allah zato, mu sallama al'amarinmu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar mai ta hanyar yi wa manzon Allah alaihi salatu wassalam da'a, yi wa manzon Allah alaihi salatu wassalam da'a. Duk abin da za mu yi, in ba mu yi wa manzon Allah alaihi salatu wassalam da'a ba, abin da muka yi ba shi da amfani. Idan muka yi wa manzon rahama alaihi salatu wassalam da'a, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake mu a cikin dukkan wani abu da ya shafi rayuwarmu. Mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da'a, abin da ya mana umarni mu aikata, abin da ya hana mu haɗu. To in muka yi wannan, mun ci riba. Allah ya ba mu dacewa. Ga wayansu wasiyoyi na wani bawan Allah wanda zai mana amfani in muka bi su. Wannan babban malami ya ce yana mana wasiya mu mai da al'amarinmu, musallama al'amarinmu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu zama tsakaninmu da Allah sam'an wa ta'a, mun ji mun bi. Ba za mu bi don son zuciyarmu ba, a'a, za mu sa wa zuciyar namu ne ta zama ba abin da zai mata daɗi sai wa Allah da'a, ba abin da zai tayar mata da hankali sai saba wa Allah. Wannan kenan. Mu riƙe musulunci shine babban jagoran. Abu na biyu, duk al'amarinmu ya dawo rayuwarmu na yau da kullum, iyalanmu, kasuwanmu, aikinmu, ya dawo jagoranmu shine littafin Allah, Ƙur'ani, sai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk abin da za mu yi, mu ce menene hukuncin Allah a kai, menene hukuncin Allah a kai? Mai gidana ne ko mai gidanka, sai ya je ya ce aikata barna. Wallahi in ka aikata barnan nan, da kai da shi duka ranar tashin kiyama wuta za a samu. Don yana mai gidanka ba zai sa ka ka je ka yi barna ba. Kai ne ka yi hikima ta yadda za ka nuna masa abin da za a yi nan barna ne. Kuma idan an same ka mutumin kirki na gari, cikin siffa na mutanen kirki shine suna yi wa abokan gabansu adalci. Wani abokin gabanka ne, eh, ba za ka zalunce shi ba. Wani masoyinka ne, ba za ka ɗauki haƙƙin abokin gabanka ka ba wa masoyinka ba. In ka masa haka, wallahi ka jefa masoyinka da kai wuta ranar tashin kiyama. Masoyinka in ka so shi, ka bar shi a inda yake, haƙƙinsa ba haƙƙi ba nashi ba ne, wani haƙƙi ba naka ba ne, ina me ina son ka, ba haƙƙinka ba ne, haƙƙin wane ne. Son da nake maka ba wai ka ji kunya a duniya nake tsoro ba, kunya a lahira nake tsoro. Amma yanzu mun zo lokacin da adalci ya zama shine aibi. Wane ɗan uwana ne, amma ba shi da gaskiya. To abin da zai zama gaskiya a rayuwarmu ta yanzu kuma ki zama daidai ba fa a gaban Allah ba, sai na tabbatar wa ɗan uwan nan nawa ne gaskiya. Shi kuwa Allah ya an yi wa Allah mukalaba, Allah baya tare da wannan mai wannan. To sai mu yi taka tsantsan akan wannan. Sannan dukkan rayuwarmu ta zama tana bin tsari ne da ayyuka na sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam. Mu nisanci canza addini, mu nisanci aikata wani abun da ya shafi bid'a. Bid'a An zo wani lokaci mimbarori sun yawa, ijtihadi da fiqhul badil a cikin al'ummarmu ya zama kowanne mimbari na kowanne malami, mai yiwa hadda jarirai jarirai wanda suke yayin jarirai, mu ba mu kai ma jariran ba, wanda suke yayin su ma suna iya zama a mimbari, sai su zo su yi hukunci da zai soke wanda sai da shekara 50 har idonsa ya makance a neman ilimi da sanin ilimin da neman hadisin manzon Allah alaihi wasallam da bin wannan malamin ya fassara da isnadi da tasassul, haddasana fulan an fulan an fulan, har kan manzon Allah alaihi wasallam da ijaza. Amma za ka iya samun wani yaro yanzu bai ma kalli ilimin ba, zai iya zuwa ya ce ya yi condemning ɗin wannan malamin gabaki ɗaya, musamman yanzu da mimbari, kuma mimbarin ma a nan ƙasar mimbarori kawai na jarhu wa ta'dil, wane mutumin kirki ne, wane mutumin banza. To wannan da kuke gani, muke ganin nasara aka ci na ilimi, wallahi ba al'umman da suka yi haka, ba wata al'umman da ta zo a kan haka. Duk lokacin da aka ce kowanne mimbari zai faɗi abin da ya gabata, ba za a nemi ahlul halli wal naqd ba. Kun san su ne ahlul halli wal naqd? Su ne shugabanni kuma professional akan duk abin da ya faru. Kaza ne ya faru da mu akan tattalin arziki, alaƙansa da musulunci da zamani, wane ne ya san fiqhun musulunci, wane ne ya san kasuwancin musulunci a da da zamani? Mai yiwa ne kai wani darajar ilimi, sai mu ce wane ka zo ka sa mana tawassuli, wato ka sa mana tsaka-tsakiya, fitar mana da manufa, mayar da martanin da aka mana. An fahimci wannan? To amma sai wani ya zo, wani wanda ya san abu fiye da shekara 70, ya san ra'ayin wannan da ya kawo wannan yaron, ya san na wancan, ya san na wancan, sai wani ya zo kawai rana ɗaya sai ya kwanne min ɗin wayancan gabaki ɗaya. To lallai ɗalibi na ilimi ko malamin ilimi a yi hattara da wannan. Kuma mu misali mai yiwa wanda ba mu kai ɗaliban ilimi ba daga cikinmu, sai ka ga kafa hujja ake da wannan malamin, kuma wallahi shi ma bai kai marhalar ilimi ba, mai ɗaukar littafi wallahi bai kai da ilimi ba. Kabayan da yake magana akan ta tafi shi, in ba a wannan lokacin ba bai isa yi magana a kanta ba. To lalle mu yi hattara musamman a wannan lokaci. Muna lokaci ne na fitan fitan summal fitan min alamatu qiyamatu subura. Kusan kasan mun nan da gefen mu ba abin da ake saurara sai mimbari. Wani zai iya zuwa yana mimbari bai taba shiga gidan nan ba, amma wallahi al'adin zai ba da labarin nan gidan. Zai iya ba da mai labarin nan gidan. Mun ziyarci wasu jama'a Council of Da'awa, Da'awa Relief na Gombe, wanda Malam Amin Daura yake jagoranta, da assistant controller na Gombe da aka kawo. A ƙasa da kwana 4 muka je muka zauna da likitocinsu da suwaye ne duka. Wani yana tashi sai ya ce ransa a ɓace, hankalinsa ya tashi, sai ce su babban damuwarsu ana zargin kaza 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 a gidan nan. To ko da ma ya abun ne fa ya yawa. To AC zai magana, na ce a'a, ya shi. Ne gama, da na ce masa duk abin da aka faɗa ƙarya ne. Kuma wanda ya gaya maka ma haram ne ya ɗauko labarin ya gaya maka. To sai mutum ya zo mimbari sai ya faɗa, za a tsine wa gidan ko ba za a tsine wa? Za a tsine wa ma'aikatan gidan ko ba za a tsine wa ma'aikatan ba? To malamai ku ji tsoron Allah. Duk matsalar da za ka faɗa, ka tantance ta sosai, ka nemi masana a kai.
Wanda ya karantar da mu masana mahimmancin ilimi da ƙwarewa manzon Allah ne alaihi salatu wasalam. Manzon Allah alaihi salatu wasalam ya tura Usama bin Zaid dan ya je ya koyo wani abu a wajen Yahud.
Zaid bin Haris bin Sabit.
Eh?
Zaid bin Sabit.
Okay, Zaid bin Sabit. Manzon Allah alaihi salatu wasalam ya kirawo likitoci Yahud da Nasara akan rashin lafiyar musulmi mai ciwon ciki. Amma sai ya tambaye su a ciki waye fi ƙwarewa, sai suka ce manzon Allah, shin likitanci halal ne? Sai ya ce musu halal ne. Sai suka ce masa wane ya fi kowa ƙwarewa? Sai manzon Allah ya ce ne ƙwararren ya yi ya duba mara lafiya musulmi. An yi amfani da ƙwarewa? Wa ya girmama professional? Ba manzon Allah ba alaihi wasallam? A International Islamic Conference aka yi a Karachi, Karachi ko kasan Indonesia, ko nan ko France, sai wata mata sai ta yi wani malami tambaya, tana inkarin Allah musulmi, tana inkarin musulmi ba su da Allah da ake cewa Allah ɗayan nan yana sama yana kaza, ba su yarda ba. Wannan da ta yi wa wannan malami ɗin a wani conference ɗin, sai ta sake yi wa wani malami wata bayahudiya, tana son ta yi inkarin samuwan Allah, sai ta ce tana son ta gane Allah nan tunda an ce da akwai shi, shi kuwa duk abin da yake da akwai ana son a gan shi reality, ana son a taba shi ko a ji ko a ji ƙanshinsa. Tana masa wannan tambayan, sai ce a an gama. Sai ce alhamdulillah, abu ne mai sauƙi. Ga ansan da ɗan uwansa ya ba wa wata irinta a ƙasan Faransa. Shi wancan da ta yi wannan tambayan sai ya tambaye ta, kina da miji? Sai ta ce eh, tana da miji. Sai ya ce mata kina son shi? Ta ce eh. Sai ya ce wallahi ƙarya ne, ba ta son shi. Ta ce a tana son shi. A'a, ina yake? Ga can ba wannan ba ta son kai. Ta ce ya ce ta ce yana tana son shi. Sai ya ce ba kya son shi? Ta ce yana so, tana so. Sai ya ce mata nuna min son, ina son daga son da kike masa, kuma ina son na taɓa son, kuma ina son na gan shi da ido, kuma ina son na taɓa, kuma ina son na ji ganshinsa. Fa ko ita ladhi kafar. Kaga falsafanci, kaga me ya ba ta amsa da me, da wani abu na philosophy na abun da Allah ya bashi na me, na ƙarfin ilimi da kuma ƙwaƙwalwa da tunani. To abin da nake jawo hankali, duk abin da ya zo, musamman halin da ake ciki yanzu, iri na iri na da yayu na yayu na, har da ma malamai malamai na, don Allah a ji tsoron Allah. Duk abin da mutum zai fito sako ne, sai Allah ya tambaye shi. Haɗuwan kan jama'a ya fi me? Ya fi rabuwan kan jama'a. Mafi girma, mafi sanin matsala mai amfani ko mummuna, mafi ilimi, mafi sanin hatsari da mai da amfani. Ba wanda ya kai soja ko mai riƙe bindiga tsoron mai tsoron bindiga. Ba wanda ya kai likita tsoron mai tsoron rashin lafiya. Ga wani abun da ya faru ƙasa da kwana 3 ko 4 a fitinan da yake faruwa Russia da Ukraine. German ta yi alkawarin kyautan eguwanta na yaƙi guda 15 ko 12 wa Ukraine. Tana tafiya kamar biti, tana ɗaukan yanayi, ta fi kowanne irin eguwa na ƙasashen Turawa. Missiles na UK yana dab da shiga Moscow. Da Russia ta ga wannan, sai ta ɗauko wayansu samfur na missiles mai ɗauke da Makamin kan nukiliya sai ta kewaye gidan Putin, gidan shugaban ƙasan ina? Russia. Ba ilimi suke da shi ba? Ai suna da ilimi, suna da ƙarfi, amma sun fahimci cewa in sun sake za su samu me? Za su samu matsala. Don Allah, akwai wani mai hawa mimbari da zai zo ya ce yau ina son ka mana magana akan analysis akan abin da yake faruwa? Eh, in ya ga yaran zai iya fassarawa? To don haka nake jawo hankalin al'umma, musamman a yanzu lokacin siyasa. Idan ba za mu ambaci Allah ba, Allah ya gaba mana abin da ya zama alkhairi gare mu. Don Allah gara mu zauna mu ta ambaton Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Wallahi ya fi mana riba. Sanadiyan wannan ambaton Allah sai Allah ya mana ne, sai Allah ya kawo mana mafita. Kuma abunda muke da buƙata, abunda muke buƙata, safiyatul qalb, zuciya na ya zama kamar me? Kamar ruwa. Zuciyarka ya zama me? Kamar ruwa. Babu wani mummunan nufi, babu wani zaton shari, babu gaba, babu kaza. To ina roƙon Allah ya mana rahama, ya gafarta mana, ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum warahmatullahi.